Har zuwa shekarar 2019, 'yan jarida a Nijar na gudanar da aikin su ne ƙarƙashin dokokin kundin tsarin mulkin ƙasar wanda suka tanadi 'yancin faɗin albarkacin baki ga kowane ɗan ƙasa ba tare da wani shamaki ba. Sai a shekarar 2020 'yan majalisar dokokin ƙasar sun amince da dokar 0256 wadda ta tsara wallafa labarai a kafofin zamani da nufin yaƙi da ta'addanci, abin da ya haifar da zazzafan martani daga 'yan ƙasar da kuma 'yan jarida. Anise Karim ɗan jarida ne mai aiki da wata kafar ƙetare.
Tsoro muke yau mu faɗi wani abu a je a ce mun yi laifi. A da akwai dokar da ta kare mu, wagga sabuwar doka ita ta zo ta danne waccan. Kenan kamar mu ganin mu ana so a hana mu aikin mu ne. Ba mu yi na'am ba da wagga doka da aka yi.
Karkashin dokar dai, gwamman 'yan jarida suka shiga komar hukuma a dalilin yadawa ko yin rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta. Musa Aksar, mawallafin jaridar Evenement, ya bayyana halin da aikin jarida samu kanshi a ƙasar ta Nijar.
Labari ne ba mu ba muka rubuta shi, wasu masana ne suka rubuta shi. Mu abin da muka yi, ɗoka shi muka yi sai muka wallafa shi, ba mu sake shi ba, muka ce ga waɗanda suka faɗi. To wannan a Nijar ma laihi ne. Yau ɓarawo shine ake ma guda, wanda yake ce ga ɓarawo shine ake ma shari'a.
A Nijar, dokar 2010 mai lamba 35 da tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou ya sanya ma hannu ta hana tuhumar duk wani ɗan jarida saboda ya aikata wani kuskure a cikin aikinsa na ba da labari, rauni ne ko kuma amai da lashewa. Abdulmalik Siddo, wakilin hukumar sanya ido kan kafofin sadarwa a Agadez.
Cikin wani shekarun 'yan jarida sun yi aikin su lamun lahiya lau. Matsalar ɗaya da ake samu, 'yan jarida da yawa in ka ba su doka ba karanta ta ba suke. Ba a ce ba duka. Kenan da kai karo da wannan dokar ba kai adalci ba da an gaya ma.
'Yan jarida dai na zargin hannayen da wasu masu ƙarfin faɗa a ji ko kuma ke aikata laifuka a yunkurin takaita 'yancin jama'a na samun labarai. Samira Sabu 'yar jarida ce da yanzu haka ke da takardu a kotu game da rubuce-rubucen da ta yi a shafukan sada zumunta.
Abun da ka gayi da yake taɓin manyan mutane, in ka gaye shi kenan kai ma ana iya kama ka. Kenan an ce mishi ko gobe ya ga abun da ba a nan gayi daidai, gwamnati ta ce mishi ka zo ka saka shi. Wata hanya ba hanya ƙwarai ba ce.
A yanayin da hanyoyin samun labarai da yaɗa su ga jama'a ke daɗa ƙaruwa, masana na ganin akwai buƙatar warware zare da abawa. Alasan Hamma ƙwararre ne kan sha'anin harkar sadarwa a ƙasar Nijar.
Yau kowa ya ɗauki kanshi ɗan jarida, alhali ita kuma jarida karanta ta ake yi. Mutane na cewa an ba su 'yancin demokrasi ake ciki, ko maganar da an ce kai akwai shari'i. To shari'in nan shine mutane ba su aiki da shi. Gaskiya wannan abu yana so a tsara shi.
A cikin wasu jerin sanarwoyi da ƙungiyar kare 'yancin 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa RSF tare da wasu takwarorin nahiyar Afirka, dukkaninsu sun yi alawadi kan taɓarɓarewar yanayin 'yancin faɗar albarkacin baki a Nijar, inda suka ce yunkuri ne na hana 'yan jarida gudanar da aikinsu na bayyana masu laifi.